أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل
محمد.
اللهم صل على
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabata ga Allah subhanahu wataala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya yarda ya gwada muna a wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 3, miladiya 2026, ya yi daidai da 11 ga watan 9, hijira 1447. Mun haɗe zama na 24 a cikin karatunmu a Suratin Nur, karatun da muka yi wa take at-tanwir bi Suratin Nur, ma'ana haskawa da Suratin Nur, wanda wannan karatun wani bahasi ne musamman da muka zaɓi mu gabatar da shi a cikin tafsirin wannan sura. Jiya mun yi karatu a aya na 35 ne, lokaci ya ƙure muna a aya na 36, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. Allah subhanahu wata'ala yake cewa fil buyuti, a cikin wasu gidandaji ne, wasu gidaje, azina Allah, Allah yayi izini, an turfa'a, a daga, wa yuzkaru fi ismuhu, kuma a cikin waɗannan gidaje ne Allah ya yadda a daga a ambaci sunansa, yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal athal, a cikin waɗannan gidaje ana yi ma Allah tasbihi a cikin su safiya da yamma. Mun ji wannan ba? Me yasa? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un ko an zikirillah. Wasu mazaje ne waɗanda ke cikin wannan gidaddajin, la tulhihim tijaratun, kasuwanci baya shagaltar da su, wala bai'un, ko saye da sayarwa. Saye da sayarwa, saye da sayarwa baya shagaltar da su an zikirillahi, daga ambaton Allah. Wa iqami salati, kasuwanci baya hana su tsaye da sallah. Wa ita'i zakati, kasuwanci baya hana su ba da zakka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Su waɗannan da ke cikin waɗannan gidaje suna jin tsoron wani ini, wanda a wannan ini zukata da gannai sukan juyawa saboda firgici da tsoro. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, dan Allah ya sakanka musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Wa yazidahum, Allah ya dada musu, min fadlihi, daga falalansa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Allah yana arzita wanda ya so ba da wahala ba ko ba da bincike ba. Mana ba mai binciken Allah me yasa ka wadata wannan, wannan kuma ka yi shi talaka. Mun ji wannan ko?
Akwai riwayoyin da aka yi game da saukan wayannan ayoyi waɗanda ke nuna yadda matsayi na iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu, yake. A cikin wannan sura za mu ga Allah ya yabi waɗansu da ya ce saye da sayarwa baya shagaltar da su daga ambaton Allah. Shin kasuwanci yana da illa ne? A ƙarshe za mu yi magana a kai in Allah ya yarda. A karantarwar addini ne kasuwanci, addini ya hana ka kasuwanci? Za mu karanta wa'insu riwayoyi a ƙarshe idan Allah subhanahu wata'ala ya yarda. Kafin mu je magana akan fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkar fiha ismuhu, ita wannan aya ta rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah, hakan ya faru ne lokacin da Dahiyatul Kalbi, kafin ya musulunta, ja'a yawmal juma'a, ya zo ran juma'a, min sham bil mira, ya zo da tawaga ta kasuwanci, kaya. A wannan lokaci kasuwanci ba wai abubuwa suke mutawafirai ba, babu abubuwa da yawa wanda zaka zo kawai kai sai ka so kasuwa. Jira kake yi sai in yan kasuwa sun hito da wani gari za su je wani gari, sai su dan yadda zango. To duk wanda yadda ke da dan abin hannu ne sai ya dan saya kamin su wuce. In sun tafi kuma sai ka jira yalla sai wata 3 ko wata 6. Haka aka rayu a baya, ba irin yanzu nan ba, kawai matsala ka kuɗi ne, duk abin da ke so akwai shi shago a ce. Ina ba ta fahimce ni. To da suka zo, da shi ya zo da ɗan kasuwan ya zo, sai ya zo inda Ahjaru Zaiti, wani wuri da a Madina ake kira Ahjaru Zaiti, sun madaraba bi tabuli, sai buga tambari wanda ke nuna cewa 'yan kasuwa sun zo ga gari. Liyu azina nasa, don ya sanar da mutane bi kudumi, cewa 'yan kasuwa sun zo, gani na zo, ga dila ya shigo. Tana faran nasu, ana sallan juma'a ne wannan lokacin. Suna jin an buga tambari, duk suka wace suka bar manzon Allah sai. Duk suka wace suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Wa faddu min khawli nabi, suka watse gaba ɗaya daga gehen manzon Allah, illa Ali, wanda ya tsaya kawai, Imamu Ali wal Hasan wal Husaini wa Fatima wa Salman wa Abu Zar wa Miqdad wa Suhaib. Duk wanda baka ji nan ba ya gudu ya bar annabi a wannan rana a masallaci. Wa taraku nabiyya, suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qa'iman ya khutubu alal minbar, yana tsaye yana huɗu baran juma'a. Shine Allah a suratul Juma'a ya ce wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan in faddu ilaiha wa tarakuka qa'iman. Dan suka je a me da suna, in suka ga kasuwanci ko wani wasa, sai su gudu su watse su tafi su barka tsaye kana huɗu ba. Wayanda ke cewa sahabban sun kure da imani wanda ya zan babu wani ɗan adam da ya kai su a imani. In Nura ba na tunanin ba wai annabin rahama ba, ko limamin kwanne ba ka bari ka tai kasuwa. Eh, mun sani ko limamin kwanne ba ka bari ka je kasuwa, haka ne ko? To me ya ƙarfin imanin wanda ke gudu ya bar manzo Allah tsaye na huɗu ba? To haka ya faru. Sai manzo Allah sai ce ya ce laqad nazara Allahu ila masjidi yawmal juma'a, lalle Allah ya yi dubi zuwa masallaci na ranar juma'a, falaula haula isamaniya allazina jalasu fihi, ba dan waɗannan mutum takwas waɗanda su ba su ɗaga ba suka tsaya a gabana, an gane ko, fil masjidi, a masallaci na, la adramatil madinatu, da Madina ta ɗuru da wuta, ala ahliha, ga mutanenta, naran, ta kama da wuta. Wa khusibu, da an jehe su da tsakuwa, wa khusibu, da an jehe su bil hijara, da tsakuwa, ka qaumi Lut, kamar da aka mutanen Lut. Amma wa'annan mutane takwas suka tsaya gaban manzon Allah, su ya hana wannan azaba Allah ta sauka. Shine sai wannan ayoyin suka sauka, rijalul la tulhim tijaratan, an gane ko, wala bai. Wasu ka ce Allama Tabari zai ce a tafsiri ɗinsa daga muqatilin cewa wannan ya zama kamin Dihyatul Kalbi musulunta ne. Aka ce sun aikata irin wannan, su gudu su bar annabin rahama yana huɗu ba har sau uku. Kowane su in wata tawagar kasuwa ta zo, sai su gudu su bar manzala sai salma wa alihi, hususan wa'annan yan kasuwan kuma ana rashin sa'a su zo ranar juma'a, an gane ko? To wannan na'am. To menene abin da yake sababin nuzul, ko kuma me Allah yake nufi da wannan aya din da Allah ke cewa fi buyutil azina ko Cikin gidaddaji ne Allah ya yi izini an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu. Muhammad bin Yaqub, Muhammad dan Yaqubu ya yi riwaya, ridwanullahi alaihi, Allah ya dada shi, an iddatin min ashabina, daga da yawa daga sahabbanmu, an Ahmad bin Muhammadin bin Khalid, daga Muhammad dan Ahmad dan Khalid, an abihi, an man zakarahu, daga wanda ya ambaci wannan riwaya din, an Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Laila, an abihi, an Abi Abdullah alayhi salam. Riwayan ta tuƙe zuwa ga Imam Jafaru Sadiq. An kare su. Riwayan ta tuƙe daga Jafaru Sadiq alaihi salam. An gane ko? Yake cewa innakum la takunu salihina hatta ta'rifu, lalle ku ba za ku iya zamowa mutane na gari ba har sai kun sani. An gane ko? Har sai in kuna da ilimi. In kun samu ilimi za ku zamowa mutane na gargaru. Wala ta'rifuna, ba za ku sani ba, ku san suwaye imamai, hatta tusaddiqu, sai kun gaskanta. Wala tusaddiqu, ba za ku gaskantawa ba, hatta taslimu, sai kun miƙa wuya, a bawaban, ga ƙofofi, arba'atun, huɗu. Akwai ƙofofi ƙwara huɗu waɗanda ake so ku miƙa wuya. La yasluhu awwaluha illa bi akhiriha, ƙarshen ƙofan baya yi dan ka shiga sai in ka shige su gaba ɗaya har zuwa ƙarshe. Dalla ashabu salasa, Imam ya ce ma'abuta ƙofofi uku cikin nawa? Huɗu sun ɓace. Wata'u, sun yi ɗemuwa, tihan, ɗemuwa, ba'idan, mai nisa. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle Allah wanda albarkoki suka yawaita, la yaqbalu illa al-amal as-salih, baya karɓa sai aiki na gari. Wala yaqbalu Allahu illa al-wafa, Allah baya karɓa sai cikawa, bil sharti, da sharadi, al-ma'hud, wanda Allah yi alƙawali. Faman wafa lillah azza wa jalla bi shartihi, duk wanda ya cika ma Allah wanda ya ɗauka da sharaɗin da yayi, wasta'amala, yayi aiki da ma wasafa, abin da aka siffanta, fi ahdihi, a alƙawalin Allah, nala ma indahu, wannan zai samu abin da ke gun Allah. Wastakamala ma wa'adahu, kuma wannan ya cika abin da Allah ya masa alƙawari. Kenan wanda bai yi wannan ba fa bai samu ba. Hanyoyi ne ƙwara uku, su za mu ji a nan in Allah ya yarda. Hanyoyi ne, ƙofofi ne ƙwara huɗu. An fahimta? Ba Allah ya ce wa bani Isra'ila ba wasjudul ba wadkhulul baba sujada? To yadda Allah ya ce wa bani Isra'ila ku shiga ƙofa kuna masu sujuda, haka Allah ya ce mu wannan al'umma haka. Shine fil buyuti ɗin nan yana maganan ƙofa ce ta gidan wa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Ana buƙatar mu dukkan mu mu zamo yan gidan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Shine mun ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala akhbara al ibada bi turqil huda, lalle Allah wanda albarkokin suka yawaita ya ba bayinsa labari da hanyoyin shari'a. Wa shara'a lahum fiha al manara, kuma Allah ya shar'anta ma bayinsa munar. Ya ce al munar kamar hasumiya wadda zaka kalla ka shari'a ka gane hanya ga ka bace a cikin sahara. Wa akhbarahum kaifa yaslukuna, kuma Allah ya faɗa ma bayunai idan za su je wurin wannan munarar ta ina za su bi. Menene munara? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa, haka ne? Kuma Allah ya faɗa mana ta ina za mu bi mu je wajen su. Sai Allah ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa hatada. Lalle ni mai yawan gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki na gari, summa hatada, sannan shirya. Ku kalli ma'anan wannan aya ya jama'a da Imam yake karantawa a nan. Me ma'anan? Lalle ni mai gafara ne ga wanda ya tuba, yayi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki na gari. Kaga ya aka yi wanda ya riga ya yi imani ya aikata aiki na gari, sai kuma Allah ce summa hatada, sannan ya shirya. Wata shiriya ce bayan imani? Alhamdulillah. Domin ita summa, maluman nahu sun ce littartibi ma'a tarahi, tana fa'idantar da jeri amma tare da jinkiri. Sai abin da bayan an yi wannan, bayan wani lokaci ya faru, sannan ake amfani da kalmar summa.
To a nan Allah ya ce lalle ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba, sannan ya yi imani da Allah, ya aikata nagari, an gane ko? Sai kuma Allah ya ce summa hatada. Kenan summa hatada ila wilayati Ahlul Bait alaihim salam. Bayan ya yi wannan, sannan shirya ga wilaya Ahlul Bait. Duk wanda bai yi imani, yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, bai shirya ga wilaya Ahlul Bait ba, to bai shiga kofan ba, kuma ran kiyama amilatun nasiba, aikin banza, aikin wahala, ba ruwan Allah da aikinsa. Mun ji wannan ko? Sai ce wannan a suratul Taha ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. A taƙaice Allah yana karɓa ne daga masu takawa wanda suka yadda suka bi iyalan gidan annabta. Faman ittaqallah fi ma amarahu, duk wanda ya ji tsoron Allah ga abin da ya umurce shi na shiga wa'annan ƙofofin, laqiya Allah mu'minan, zai haɗu da Allah yana mumini, bima ja'a bihi, na abinda bima ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa alihi, zai haɗu da Allah yana mai mumini, mai imani da abin da manzon Allah ya zo da shi. Sai Imam ya ce haihata haihata, ko kusa ko kusa, fata qaumun wa matu qabla an yahtadu, ya kubce ma wa'yansu mutane sun mutu kamin su shirya ga wilaya Ahlul Bait. Wannan shine abin da ke faruwa a mafi yawan al'umma a duniya. Imam ya ce ko kusa ko kusa, fatal qaum, ya kubce ma qauman wasu mutane ba su samu wannan daman ba, wa matu qabla an yahtadu, sun mutu kamin su shirya ga iyalan gidan manzala, ba san su ba. Fazannu annahum amanu, suka samu zato cewa su sun yi imani, wa ashraku min haisu la ya'lamun, suka yi shirki ta inda ba su sani ba, suka ɗauko su imamai sun kabi ba tare sun san cewa ba a haɗa wulaya iyalan gidan manzan Allah da waninsu. Innahu man atal buyuta min abawabiha ihtada, yace ku sani da mazancen yake, duk wanda ya zo ma ƙofofi ta hanyar da Allah ya ce, wannan shine shari'a. Wa man akhadha fi ghairiha salaka tariqar rada, duk wanda ya bi hanyar da ba ta iyalan gidan manzan Allah ba, ta ƙofar gidan manzan Allah, ya amshi addini ba ga iyalan gidan manzan Allah ba, ya shiga wata hanya daban, rada, ya halaka. Wasala, an ji ko? Wa sallallahu da'ata waliya amrahu bi da'ati rasulihi. Wa sallallahu, Allah ya sada da'ata waliya amrihi, da'an majibincin lamarinsa, bi da'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam wa alihi, da da'ar jekadansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. An ji ko? Wa da'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam wa alihi bi da'atihi, kuma Allah ya gwama in kan ma annabi da'a, ka mai da'a. Faman taraka da'ata wulata amrihi, duk wanda ya bar biyayya ga ma'abuta al'amari iyalan gidan annabta, lam yuti Allah, to wannan mutum bai ma Allah da'a ba, wala rasulahu, bai ma manzan Allah da'a ba. Wa huwa al-iqraru bima anzala min indillahi azza wa jalla, shine mutum ya iqrari da abin da ya zo daga gun Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka. Allah ce huzu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi ƙawanku, ku yi ƙawa akan kowane masallaci zan duza ku yi sallah. Waltamisu buyutan lati, Imam yace ku nemi gidaddajin nan wadda azina Allahu an turfa, Allah yi izini a ɗaga, wa yuzkar fiha ismuhu. Ku nemi wannan gidan. Wani gida ne? A garin ku gidan yake? A ina gidan yake? Wannan gidan duk wanda bai shiga ta kofan ba, billahi azin ya halaka. In ka fi kamboli sallah, babu wanda Allah zai amsa ba ta da wala Ahlul Bait ba. Shi Imam sai yake cewa waltamisul buyuta, ku nemi wayannan gidaddajin, allati azina Allah an turfa wa yuzkar fiha ismuhu, wa'anda a wayannan gidajen na Allah ya izini a daga a ambaci sunansa. Fa innahu akhbarakum, dan shi Allah ya ba ku labari, annahum, su wayannan mazajen gidan, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah, wa'insu mazaje ne waɗanda kasuwanci da saye da sayarwa baya shagaltar da su daga barin ambaton Allah.
Wa iqamis sala, kasuwanci da saye da sayarwa baya hana su tsaye da sallah. Wa ita'iz zakka, kasuwanci da saye da sayarwa baya hana su ba da zakka. Yakhafuna yawma taqallabu fihi alqulub wal absar, suna jin tsoron inin da zukata da idanuwa ke juyawa. Suna yi dan Allah. Ku bi iyalan waɗannan gidan, in ba ku kama su ba kun bata. Wallahi duk jirgin da zaka shiga a wannan al'umma jirgin laka ne, baya fito, sai an je a tsakiyar ruwa za ya nutse. Su kaɗai ne jirgin fiton al'umma mai kai labari. Kuna jin riwaya irin ta iyalan gidan manzon Allah? Dala ina alaƙa ta da irin maganganun waɗannan mutanen? Ka ji magana tsare malam nazzame, kai ka san wannan magana hujja Allah ce. Eh, billahi alaikum, magana mai kama hankali. Mun ji wannan ko? Sai ke cewa inna Allah qad istakhlasa ar-rusula li amri, lalle Allah ya tsarkake jekadodi ga umarninsa. Duk wani annabawa gaba ɗaya ya keɓe su da umarninsa. Su mastakhlasahum musaddiqina yawma musaddiqina bizalika fi nazarihi. Sannan Allah ya koma tsarkake musu masu gaskantawa gare su, an ji ba, a cikin gargadinsa. Faqala wa in min ummatin illa khala fiha nazir, babu wata al'umma face mai gargaɗi ya sauka a cikinta. Kun san me ake nufi? Babu wata al'umma tun sadda Allah ya halicci Annabi Adam, Allah bai taɓa barin ƙasa babu jagora ba. Imma zahiran mashahuran wa imma ghaiban manhuran. Li'alla tabaqula hujjatullah. Me ake nufi? Jama'a, kamin a yi halittu a duniya, me Allah ya fara yi? Shugaba ya fara yi. Ba sai da aka yi al'umma sun kaftun batsa ba, Allah ce to yanzu bari a yi shugaba. Sai da aka yi shugaba Adam da Hawa'u, shi ɗaya a matsayin halifan Allah a doron ƙasan Allah, kamin ‘'ya'ya ne su zo sun iske ni. To kuma wallahi tun daga ran da Allah ya halicci Annabi Adam, ƙasa Allah babu da babu imami, babu annabi. In ba annabi, akwai wasiyin annabi. A samu ƙasan Allah ba wakilci. Kai, tun da an ka baku incin kai ƙasanku, wace rana an ka baku da shugaban ƙasa? Renin hankali, bare duk duniyar na Allah ya ƙyale ta haka nan babu jagora. Ku ɗin nan fa kasassu, kun taɓa kwana ɗaya ba ku shugaban ƙasa? A ko harbe shi aka da bindiga a awat, akwai wani wanda ya harbe shi ne, ko ba ka ba ne mala wani? To ya za a yi ka sawwala duniya ta zauna babu jagora? Akwai lokacin Allah ya ce, annabi yake cewa Allah inda an samu sakan ɗaya babu jagora a duniya da za ta tashi. To da Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, wanne al'umma wata al'umma face akwai mai gargaɗi a ciki. Abinda ake nufi, tun daga zamanin Annabi Adam, ko baka babu annabi, to akwai wasiyin annabi, ko a bayyane aiki ne yake ko a ɓoye, amma babu radda Allah bai da wakili a doron ƙasarsa. To a yau waye wakilin mu? Alhamdulillah. Dole ne ka yarda Mahadi mai dogon zamani shine jagoranka a yau. Duk wanda bai san wannan ba, idan ya mutu ya yi mutuwan jahiliya. Dan me? Bai san imamin shi ba. Limamin garin ku ne imamin ka? Gwamnatin garin ku ne imamin ka? To annabi ya ce man mata wa lam ya'rif imama zamani mata mitatul jahiliya. Duk wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba, yayi mutuwa irin mutuwan jahiliya. Al-mautu ala dalala ya jama'a, mutuwa akan bata ake magana. Izan a yau muna da imami ko ba mu da? Shine sahibul asr wa zaman, arwahuna lahul fida, wanda yake al-ghaib al-muntazam, yake muna jiransa. Dan me? Yana da gaiba sugura, yana da gaiba kubra. Ya ƙara gaiba sugura, ya shiga gaiba kubra, wadda ake jiran bayyanarsa a yau. Da mu da ahli suna duk mun yadda akwai Mahdi zai zo. Ina muka dan saba kaɗan, su suna jiran wasu ga cikin su a wa'adin za a yi shi ne, ba za a yi mahadi, bayyana shi ake jira. Yana nan raye, kuma ba kamar da suke cewa ba yana cikin kogo. La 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 la, ai shi kamar Annabi Yusuf ne.
Ai shi hujja Allah ne. Annabi ne zuwa mutanen Misira, ya rayu a Misira a ɓoye, ba san shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Har sai da radda Allah ya so bayyana shi, har ya zama ɗan uwan shi suka ci abinci da shi ba su gane shi ba, suka yi kasuwanci da shi ba su gane shi ba, sai radda Allah ya yarda ya ce musu, kun san abin da kuka aikata ma ɗan uwanku Yusuf ba? Sannan hankalinsu ya dawo, suka ce, kai, shin ko kai ne Yusuf ba? Ya ce, ana Yusuf wa haza akhi. To ran da Imam Mahdi alaihi salam zai bayyana, in Allah ya mai izini, wasu za su ga sun san shi, suna kasuwanci da shi. A ai wannan unguwar me yake, ana taɓa ganin shi wuri kaza, a shi ne. Haka yake raye, ba wai wata duniya ke cikin kogo ba a cikin da suke faɗa. Me yasa da Hausa Bahaushen muke cewa Mahadi mai dogon? Alhamdulillah. Me yasa ake kira haka? Saboda tun wancan zamanin shi adda wanga zamani har yau. To haɗari ka mutu baka san shi ba, baka biyo ƙofa ba, kai ka buga gehe ɗaya kake da wanda ya rayu zamanin manzan Allah bai iman da manzan Allah ba. Kun san dalili? Da annabi ya sallallahu alaihi bar duniya, na faɗa muku shekara 1400 da wani abu, haka ne? An ƙare addini. To waye jagoran addini? Ina wakilinsa? Bai da wakili. To in yana da faɗa mishi duniya, wannan wakilin addinin Allah yanzu mutanen Makka ne, Azhar ce, Iran ce, to ina suke? Kenan yana da wakili. Ba wanda za yi Allah ya bar addinin bai da wakili. In kuma ka ce to ina shike? Mutanen Saudiya na magana duk duniya gaba ɗaya ne. Ba sai akwai jagora guda tak wanda duk bai san shi ba, to tankan a zamanin manzan Allah ba san manzan Allah ba ne. Dole ka san wannan imami, ka yi itikadi da yana raye, ina jiran bayyanansa, shine jagora na a yau, shine sahibul asr zaman Imam Mahdi alaihi salam. Wannan shine kurce mu da yawa daga ahli sunna. Sai Imam yake cewa babu wata al'umma illa khala fiha nadhirun. Mu ma muna da wannan mai gargaɗe. Mun ji wannan ko? Ta man jahila, ya ruɗe ya ɗime wanda ya jahilci haka. Wa hatada man absara wa aqala, amma ya shirya wanda ya gani, ya yi basira shi ta gwada mai, ya hankalta. Inna Allah azza wa jalla yaqul, lalle Allah wanda ya ɗaukaka ya buwa yana cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ku sanya da zancen yake, ba gani ke makanta ba, ba makahon ido ne makako ba. Kun san waye makaho? Wanda zuciyar shi ta makance bai gane hujja Allah ba, shine makaho. Duk wanda zuciyar shi makance bai san hujja Allah ba a zamaninsa, wannan shine makaho. Wanda bai bi ƙofar iyalan gidan annabta ba, wannan shine makaho na hakika. A suratul Hajj, wa kaifa yahtadi man lam yabsur. Imam ya ce amma ta kaka wanda bai gani ba zai iya shirya? Wanda bai ga imamai ba, bai ga jagora ba, yana iya gane hanya? Wa kaifa yabsuru man lam yatadabbar? Wanda bai tsaya ya tambayi kwakwalwar shi ba, anya wannan makauniyar ta yadda nake yi, ni na ga ba limamin garin mu ba ne imamin zamanin mu, ba gwamnatin garin mu ba ne imamin zamanin, to waye imamin zamani na? Duk wanda bai wannan tunani bai kwalka, ai kuma ba zai taɓa shirya ba. Ittabi'u rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi. Imam ya ce ku bi jekadan Allah, amincin Allah a kansa da iyalan gidansa, wa aqirru bima anzalallah, ku tabbatar da abin da Allah ya saukar, wattaba'u asar, ku bi alamomin da Allah ya dora muku masu nuna muku hujjojin Allah. Allah bai ɓadda shiga ba, ya bar shigar da ake bi a gane, ga ta muna gaya muku, karɓa kawai ka tsira, in ka ƙi ka sha mamaki, billahi azim. Mun ji wannan? Sai yake cewa ka annahu arada bihi in lam yatayassar lakum alwusul ila al-imam, idan a yau bai iya yiwuwa ga ku kai inda imami ga ku gashi ba, faltamisu atharahu, ku nemi alamomin da ke nuna muku imami ku riƙe ta. Ga maganganun su muna karantawa, ga mimbarin su, ku tsaya a gabansa. Wannan a cikin Alwafi, juz'i na 2, shafin takardar 82. Alhuda fa innahu alamatul amana, aga su lalle alamomi ne na amana, wattuqa, Kuma alamun tsoron Allah. Wa alamu annahu law ankara rajulun Isa bin Maryam alaihi salam. Ku sani a cikin duk jerin annabawan Allah, inda wani mutum zai yi inkarin Annabi Isa dan Maryam, wa qarrabe man siwahu, amma ya ce duk wanda ba Isa ba ya yi imani da shi, min rusul nan daga jekadodin Allah, lam yu'min, wannan bai yi imani ba. Haka take, ko da ka yarda da manzan Allah, in dai baka yarda wa'annan imaman da manzan Allah ya ce ya bar mu ribata da Alqur'ani, da kai da baka yi imani ba duk guda kuke. Wannan ya sa ran kiyama Allah bai karɓa aiki irin wa'annan mutanen. Iktasu tariqa bittimasil manar, ku lalabi hanya ta inda za ku nemo wannan munarar da Annabi ya aza mana ta shari'a a wanga zamani na bata. Waltamisu min wara'il hijabil afa, ku nema bayan shamaki wanda aka samu na ba ma ganin Imam Mahdi, ku nemi asari ɗinsa, tastakmilu amra dinakum, ku cika al'amarin addinin ku. In ba haka ba addinin ka tawayye ne. Wa tu'minu, ku yi imani, billahi rabbakum, da Allah mai renonku. Wannan riwaya a cikin Kafi a Sharif, juz'i na 6, shafin takarda 139, hadisi na 1. Na kuma ciro shi a cikin Al-Burhan fi Tafsir al-Qur'an, juz'i na 3, shafin takarda 318. Muna ji wannan ko? Qult fi tafsir Safi, na cike cewa a cikin tafsir Safi cewa Allah fi buyutin ai al-mishka fi ba'd al-buyut tuqad fil buyut, ma'ana fitilan nan da ake magana wadda aka rura haskenta, wadda jiya mun kai magana ko, wadda ake rura ta a cikin wasu gidaje, azina Allahu an turfa, nan ne Allah ya izini. Kaga ayan na da alaka da me ta baya. Jiya ba mun ba ku tabbacin waccan aya ba akan iyalan gidan manzon Allah take? Wannan ma zail din waccan aya ne. Da haka su wannan gidan mai wannan haske, nan ne Allah ya izini an turfa, a daga, bit ta'zim, da girmamawa, wa yuzkaru fiha ismuhu, a ambaci sunan shi a ciki. Ya zo a cikin Kafi an Sadiq alaihi salam, ya ce hiya buyutun nabi, shine gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wa fihi wa fil Ikmal, ya zo a cikin Kafi da al Ikmal, an ga an al Baqir alaihi salam, daga Imam Baqir alaihi salam, ya ce hiya buyutatul anbiya wa rusul. Waɗannan gidajen da Allah ke magana su ne gidajen annabawa da jekadodin Allah, wal hukama wal a'immatul huda, da masu hikima da imaman shari'a. Alqummi yake cewa anhu alayhi salam hiya buyutul anbiya wa bait Ali alayhi salam minha, shine gidajen annabawa, gidan Imamu Ali da Fatima yana a wannan gida. Ba shine gidan da manzan Allah, sai Allah ya ce wa manzansa ba, mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, umurci iyalanka da sallah, kai kai haƙuri akan ta ya manzan Allah. Sai da Annabi yayi wata 6 yana zuwa kofan Ali da Fatima, bai kwankwasawa dan girmamawa, ya daga sautin sa mai albarka, an ga ya ce as-salatu ya ahlal baitin nubuwa, sallah lokacin sallah ya iyalan gidan annabta, domin Ali gidan Annabi yake. Mun ji wannan? Wa fil Kafi anhu alayhi salam anna Qatada qala lahu wallahi laqad jalastu bayna yaday fuqaha. Qatada ya ce wa Imam Jafar Sadiq alayhi salam, na rantse da Allah ya Imam, na zauna a gaban fuqaha masana, wa qadamahum, a gabansu, famar ɗariba qalbi qudama wahidun minhum mar ɗariba qadamuka. Yace amma kafata bata taɓa makyarkyata ba dan na tsaya gaban wani malami duk girman shi, irin yadda kafata ta yi makarkyata a nan. Yana jin shi ya kai cinjin ma cinjin na ilimi, malami bai mai haiba, amma da ya zo inda alimu Ali Muhammad sai ya ruɗe. Da ya ruɗe, faƙala lahu, sai Imam ya ce masa, a tadari aina anta baina yadai man? Ka san a ina kake, gaban wa kake? Buyutin azina Allahu an turfa. Abin da yasa ka zo gidajen da Allah ya izini a ɗaga ambatansa ne, har zuwa ƙarshen aya. Yace fa anta summatu wa nahnu ulaik. Yace mu din ne ka sani, waɗannan da Allah ya ce a zo ta ƙofar mu, nahnu ulaika. Fa qala Qatada sadaqat. Qatada ya ce kayi gaskiya Imam, wallahi ja'alani Allahu fidaka, ai na rantse da Allah, Allah ya saka ni fansarka. Wallahi ma hiya buyutul hijara wala dini, waɗannan gidajen da Allah ya ce a daga ambatonsa a bi, wallahi na yadda ba gidajen dutse da kunku ba ne, Gidan manzon Allah ne ake magana. Yace yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal, a gidan ana yi ma Allah tasbihi sahiya da yamma. Wa quriya bil fathil ba, an gane ko? Yace an karanta da fathil ba, yusabbahu. Na'am. To sai me? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqami salati wa ita'i zakati. Fil fiqh, ce wanda Allah yi a cikin shi akwai mazajen da kasuwanci ko saye da sayarwa bai shagaltar da su daga ambaton Allah. Ya zo a cikin malahin rufaƙe kenan daga Sadiq alayhi salam, hazil aya qala kanu ashabu tijara fa iza hadrati salat taraku tijara. Ba wa ana nufin a'a ba sa yin kasuwanci ba ne, annabi yana kasuwanci. A'a, su suna yin kasuwanci, amma in lokacin sallah ya suka bar kasuwanci su sallah. Kada wani ya wahami kasuwanci illa ne ga mai addini. A'a, kasuwanci ba illa ba ne ga mai addini. Kasuwanci ba illa ba ne ga wanda an malami. Ina ba za fahimce ni, irin wahamin da da maluma suka ɗauka suka roshe kansu da shi. Malami bai kasuwanci, sai kawai ya yi zaman shi, har ya zama suka zama baya a cikin al'umma. In aka ce malam kawai an sani kane wani talaka ne halas. Har ma yau in an gan shi da dukiya da kuɗi abin mamaki ne. Ina ya aka yi malami, malami ne ba a ci ba san shi da malamin ce ne. Za ka je ka yi zaune, in an mutu a kira ka, damun aure a kira ka, zanen suna a kira ka. Aha, amma kowa iya kashe buga babbar riga ta yi saka turare shi wuce shi daga ma hannu. Yake kwana a kwankwasa ma ce wala ya firgita ne malam. Nan ka an san da kai. Kuna fahimta ba? Dama ana ba su zakka, yanzu ko zakka ana badawa. Ta baki wani tsoce da har masu zakka sun zakko na yanzu. Da tijo ya dan kwai. A gane ko? Duk wannan ya kawo. Saboda daga kuskuren da almajirai suka yi shine barin kasuwanci. Shine babban kuskuren da almajirai suka yi. Barin kasuwanci. To saboda wannan ba wai tana nuhin ba su kasuwa kwata-kwata ba, annabi yana kasuwanci. To sai me? Ya? Wa fil majma' anhuma, an jiyo a cikin majma'ul bayan kenan daga gare su. Wa fil kafi rafa'ahu, kuma da cikin usulul kafi ya daga riwayan ya ce hum tujjarul ladzina, ana magana akan yan kasuwan da la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Kasuwanci da saye da sayarwa bai shagaltar da su daga ambaton Allah. Iza dakhala al mawaqitu sallah addu ila Allah haqqa. Idan lokaci ga akwai takarda fa, akwai fifa, waye bai samu ba? Idan lokacin sallah ya zo, to sukan je su ba Allah haƙƙinsa, sai su je su ba Allah haƙƙinsa. Wannan abin yabo ne ga irin waɗannan mutane din Allah ya yabe su da ku ɗauka cewa yin kasuwanci illa ne. Sai me? Illa dai na'am, da gaske ne, in ana so a kai wata gaya, to in ana so a kai wata gaya a koma kasuwa ga dangadan ba zai yi ba, ta ilimi ba zai yi ba, sai dai in an yi tahasili a yi. Amma wasu lokuta akwai wasu ababu wanda su in ka haɗa su da shi to bai iya cika 100%. Ina fata an fahimce ni. Amma wannan bai sa ka rungume hannuwa gaba ɗai, dan duk irin yanayinka akwai irin nau'in kasuwancin da kana yi ka yi shi, ko da na dare ne ko na ini ɗaya a sati, gadda ka zauna haka nan. To sai me? An ji daga Sadiq alayhi salam, inna usu ila an tajir ma fa'ala. An ji daga Imam Jafar Sadiq, aka tambaye shi daga wani dan kasuwa me ya aikata. Faqila salihun walakin qad taraka tijara. Aka ce ai dan mutum ne nagari amma ya bar kasuwanci. Faqala amila shaytanu salasan. An ji ko amalu shaytan, amalu shaytan haso uku, ce aikin shaytan, aikin shaytan. Amma alima anna rasul sallallahu alaihi wasallam ishtara iran atat min ash-sham. Yace a bai san annabi ba da kansa ya yi ciniki da fatake da suka zo daga Sham. Wannan yana nuna mana illan ni ka bar ni ka bar kasuwanci. Akwai illa, akwai illa mutum ya zauna ya bar kasuwanci. Mun ji ko? Fastafadala fiha ma qada dainahu. Daga wannan abin annabi ya samu wasu kuɗaɗe da biya bashinsa. Wa qassama fi qarabatihi, ya raba ma makusatan shi, danginsa.
Ya qul azza wa jalla rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Allah yana cewa, inji Imam, mazaje ne da kasuwanci ko sai cewa bai shagaltar da su daga ambaton Allah, har zuwa kaya. Yace wa fil qisas innal qauma lam yakunu yattajirun kazzabu lakinnahum lam yakunu yad'una salata fi miqatiha. Yace wani na cewa mutanen wai ba sa kasuwanci, cewa a imma da annabawa ba su kasuwanci, ce a ƙarya ne. A su ba sa barin sallah dan kasuwanci fi miqatiha, ga lokacinta. Wa huwa afdalu mimman hadara salata wa lam yatajir. An ga wannan shine mafificin wanda ya zo masalla bai yi kasuwanci ba. Ma'ana da azan baka sallah in baka kasuwanci, amma kullum jam'i bai wuce kaɗin, ko kuma kana yin sallah kan lokaci, to gwanda ɗan kasuwan da ka kasuwa kuma yana yin sallah ya hika. Mun gane wannan ko? Sai Allah ke cewa ya khafuna yawman ma alaihi min shukur, suna jin tsoron wani ini duk da abin da ke kansu na godiya Allah, suna gode ma Allah, suna da'a Allah, amma suna jin tsoron Allah, suna jin tsoron ini da ta taqallabu fihi alqulub wal absar, wanda zukata da idanuwa sukan juya, tarqaribu wa tataghayyara min al-khawf, sadda idanuwa da zukata ke makyarkyata ta canza dan tsoro. Sun yi wannan ne liyajzihum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi, domin Allah ya sakanka musu mafi kyau abin suka aikata, ya ƙara musu daga fadalarsa. Duk sanda ka ji tsoron Allah da ɗan aikin ka kaɗan, sai Allah ya ƙara ma wannan aikin yawa. Yace taqdiruhu liziyada, kaddarawansa dan ƙare, wa tanbih, da faɗakarwa, ala kamalil qudra, akan cikan ƙudura, iko, wa nafazil mashi'a, wa kamalil ihsan, da zartuwas abin da Allah ya so ba mai hanawa, da kuma cikar ihsani, kyautatawa na Allah subhanahu wata'ala. Kenan wayannan ayoyi, ya jama'a, suna nuna muna matsayi na iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Kuma wayannan ayoyin gaba ɗaya suna magana akan me? Fi buyuti azina da rijal la tijaratun wala bai an zikrillah, suna magana akan me? Iyalan gidan annabta. Suna da alaka da waccan aya, Allahu nuru samawati wal ard. Muna ganewa? In ya zaɓi da kasuwar can ya ɗebo, in ya kai can zai sami kaza. To da haka wanda yake kasuwanci ya fi hankali daga wanda baya yin kasuwa. Kuna fahimta na? Kuma da gaske jama'a, wasu fashal ɗinsu a rayuwa ƙin kasuwanci. Ba wai a'a ba su da na ba, ko ba a yi su dan ba su da ba, ba su motsa ba ne, ba su motsa ba ne. Akwai wani hadisi wanda wannan hadisin yana cewa, ma'anar hadisi anna tijara tatatallabu maharat al-aqliyya, tana nufin kasuwanci na neman ƙwarewa na hankali, wa takhtitan, da tsari, wa idara, da iya tafiyarwa. Wa tarkuha yu'addi ila al-khumul, in kuma ka bari zai sa wannan ƙarfin ƙwaƙwalwar naka na wannan janibi sai ya zama banza, wa da'ifa, yayi rauni, wa da'ifa hazil maharat, wannan ƙwarewar sai ta mutu, ya zan baka da ita. Bil idafa ila anna al-amal wa sa'i, tare da ƙarawa cewa aiki da sa'ayi a tijara na kasuwanci huwar wasila lil rizqi, ta hanyar arziki. Abinda na gani ya nuna min haka lokacin da na taba zo na je Cotonou, wani abu da na fahimta, idan kaga tiƙeƙen shago, mace ta. In ga wata ingarman mota, mace ce. To kun san abin da na fahimta? Su mazan su zane suka ɗa masu zamna cikin gida, mace ka taya kasuwa. Sirrin daga ina yake? Munan wa da kuɗi, wa ka zuwa kasuwa? Da ni gane kenan daga nan sirrin yake. Ashe ko namijin yayi zaune bai samu. Kun gane magana? To saboda ka kasuwanci yana ƙara mi hankali. Kada wani ya ɗauki wahamin waccan ayan tana zargin kasuwanci ne. A musulunci bai zargin kasuwanci, yana ƙarfafa mu akan shi. An gane ko? Akwai riwaya daga manzon sai sama yake cewa a wasu hadisai da take wannan hadisan tana kwaɗaitarwa Alal amal wa tuzkir anna rizq, tana kwadaitarwa akan aiki, tana ambatar da lalle arziki asharatu ajza, arziki kaso 10 ne. Tis'atu ajza fi tijara, arziki tara da Allah ya tanada maka suna cikin kasuwanci, ta nan za ka same su. Wa wahida fi ghairiha, arziki ɗaya ne ba cikin kasuwanci ba, shine in kai zaune ba ka yi ya isko ka. Amma wancan tara sai in kana kujuba kujuba shi zakaru tara ne. Kun gane magana? Kenan arzikin ɗan adam kwara nawa ne? Akwai arzikin da ko ba ka tai ko ina ba zai same ka, ko kana bacci zai jira ka ka warka, kana farka ya same ka. To amma ɗaya na cikin 10. Wa ke haɗewa gaba ɗaya? Ɗan kasuwa. Ɗan kasuwa shi ke haɗe wannan taran gaba ɗaya da wancan guda, da wanda shi ba sai ya nema ba. Da haka da wanda ba sai ya nema ba da wanda yake nema ɗin, shi duk gaba ɗaya zai samu, zai haɗe su, sai ya zan ya karab da su. Wannan yana gwada mana muhimmancin me? Kasuwanci. Irin wannan riwaya akwai wani wata rana da Imam Ali alayhi salam ya gayyata ga su Salmanul Muhammadi da su Abu da su Miqdad da sauransu, Salmanul Muhammadi da su Ammar. Lokacin Umar bin Al-Khattab ya sa wata doka wanda ba Balarabe bai auren bala wanda Balaraba. Ya maido wannan amrul jahiliya a cikin Islam wanda da babu shi, annabi ya kawar da shi, amma sai shi ya maido shi. To shine wata rana da ɗayan su ya nemi aure ba a bashi ba saboda shi ba Balarabe ba ne. Sai Imam Ali alayhi salam yake ce musu, ya fusata ga wannan abin, ya ce wayannan mutane sun ɗauke ku kamar Yahudu da Nasara, suna auren ‘'ya'yanku ba su auren muku da nasu. Ku je ku yi kasuwanci, saboda ya gano illar ba su da ni. Ya ce ku je ku yi kasuwanci saboda manzo Allah ya ce an raba arziki tara ne. A cikin arzikin nan kaso 10 ne arziki, amma kaso 9 Allah ya ajiye shi a cikin kasuwanci ne. In baka kasuwanci arziki ɗaya gare ka cikin tara, to ko mi kusancin ka da talauci. Kun gane ko ku gane ba? In dai cikin tara 10 ƙwara ɗaya kake iya samu, ya kai dole ka ko haɗu da talauci. Ina fata an fahimce ni. Saboda haka kasuwanci yana da albarka. Me yasa yake da albarka? Annabawa sun yi, kuma sun yi umarni a yi shi, ba illa ba ne. Amma ɗan kasuwa in ya zama me yake da suna amin, to abin yabo ne. Amma kuma in ya zama ha'ini, to ya zama shedani, saboda yana iya dagula gari. Ina ba za mu ni, yana iya saka al'umma cikin kunci na tsada. Kuna bayyana? To wannan yake sa ake son in zaka kasuwanci ka nemi ilimin kasuwanci ne. Ka san in kasuwan shanaye za ka yi, ka san ta wace hanya ne zan sai da saniya daidai, menene aibin da in ban faɗa ma wanda ya saye ba yana iya maidowa, ko na mai zalunci, na mai hiyana. In awo nake yi, ya kamata in yi? Ka nemi ilimin abin da abin ga naka jarrabawanka na kasuwancinka. Ina fata an fahimce ni. Saboda kasuwanci ba wai waccan aya ta hana ta zarga ba ne. A kasuwanci abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, kuma addini yana kiran mu akan mai kasuwanci. Na'am, Imam Jafar Sadiq alayhi salam yake cewa tarku tijara yanqusul aqal wa qala ar-rajul inni qad aysartu fa ada'u tijara. Ya tambayi Imam, ya ce ya Imam, na ga na samu sauƙi a rayuwa, abubuwa sun yi min sauƙi, in bar kasuwanci? Fa qala innaka in fa'alta qalla aqlaka. Yace in ka bari, in ka yi haka, hankalinka zai rage. An gane ko? Au na hauza ko abin da ya faɗa mata magana mai kama da haka, in ji rawi din, ko dai ya ce mai hankalinka zai rage, ko wani magana mai kama da wannan. Wa qala alayhi salam li rajulin la tada at-tijara. Imam ya ce ma wani mutum, kar ka bar kasuwanci, fa inna tarkaha mazhabatan lil aql. Barin kasuwanci yana tafiyar da hankali. Amma in kana kasuwanci zaka zan gogagge, kwakwalwan ya zan tana iya haɗawa da rabawa. An gane ko? Isa ala iyalika, ce ka yi sa'ayi dan iyalinka, wa iyaka an yakunu humu sa'adatu, wa iyaka an yakunu humu sa'ada alaika. Yace ka shaidin ka kar ka bari a ce sai su za su iya agaji a kanka. A ka yi sa'ayi, ka yi sa'ayi kai ma.
So da yawa wani bai kwankwasa ƙofa ba ne, yana kwankwasa buɗewa take yi. Amma ɗaukan ba zan iya ba, to shine fashal a cikin rayuwa. Duk sadda ɗan adam ya yadda ba zan kai ba, to shine babban fashal, kuskuren da za mu yi a cikin rayuwarmu. Na tafi na faɗi, na tafi na faɗi, ba shi ke nuna ba zan samu ba gobe. Idan ana tsoron a faɗi, yaro zai iya tafiya. Imam ya ba da wata ƙa'ida ce, iza hifta shay'an faqa'a fihi. In ka ji tsoron abu, ka faɗa a ciki. Kasuwanci na da wata ɗabi'a, yana son kasada. In dai kana tsoron jarinka, wallahi baka kuɗi, wallahi ba kai. Kana nan kana riƙe da jari, kana tsoro wani zai tahiya ya sayo abin nan ya ci riba, kana nan riƙe da ƴan kuɗinka kana tsoro, kai da kasa su ɗai. Ina ba da ban je ni kasuwanci na son mugamara, mugamara. In ka buga, ka buga, ka buga, ka tabbata eh farashi ya farashin nan da nan ba ɗaya ba ne, sayo, dogara ga Allah. In ka faɗi, daga Allah ne, nemi agaji daga Allah, gobe za ka ci riba. Amma in dai za ka ji ga tsoro, to babu abin da za ka iya yi, kuma sai dai ka ci gaba da gurgurar wannan jarin ya ƙare. Ina ba za bai je ni ko eh?
Wannan kyauta cinye ta
Cinye take. To shi ne. To sai me? Na'am. Wa qala alayhi salam, wala tadawu tijara fatakhinu. Kada ku bar kasuwanci ku walakanta. Ku yi kasuwanci, ko da ya kaza biyu je ke iya samu ka saye, ka je ka yi kasuwanta, ka riko dala 50, ka dawo ka gida gobe ka tai wata ran ka yi kuku. Sau da yawa wani kasuwanci, wani shago ai ba na mai shi ba ne. Kwalin na gina ɗaya a tashi kawo mai kayan naka yana saidawa. Ai ba sani banga. Ko ba ga ba ne? Ka iske mutum sama ga mutum 10 na kawo mai kaya yi. Amma in ka ce ban da jari kai zaman ka, wa zai kawo ma? Amma rada ka zaka kasa ɗaya jikakka uku, in ya zaka sai ya baka kwalin bensin huɗu. Ya ce sai ya dawo. Wani zai ajiye maka shayi, wani ya ajiye maka suga, wani ya ajiye ma leda. Ba haka na kai ba. Ka kame a ankara wuri ya ƙi ba. Asirin ruhi. To amma da zaran kai zaman ka kace ai ba ni da jari, mai na zani, to ko ya za ka yi? Shikenan za ka ga yadda za ka yi ko. Za ka ga babban fashal a rayuwa ka ɗauka abu ba zan iya ba. Akwai wani kissa da ake ba da, wai ɓeraye ne biyu suka fada a cikin ƙwaryan akwarare, suka kasa fita, suka ta mutsurniya, suka ta mutsurniya. Sai ɗaya ce ma ɗaya, wane ni na gaza. Ya ce a mu ci gaba da ƙoƙari. Ya ce a shi gaskiya gaza. Sai ya daina bugawa kawai, sai ya nuce ya mutu. Ɗayan sai ya yi tai, ya yi tai cikin wannan ƙoƙarin ya faɗa, ya hau ya faɗo, hannu ne ya yi ahwarari ya taso. Da ahwarari ya taso sai taka ahwarari ya tsira. Me ya halaka wancan? Yanke ƙauna cewa ba zan iya ba. Shi halaka shi. Wanga ko da ga cewa akwai mafita in na ci gaba da ƙoƙari duk wahala, sai ta buɗe. Shi sai tsira. Saboda haka ka shaidin mu da ɗaukan ba zan iya ba. A'a, domin shi arzikin ba naka ba ne, ba dubara ba ne, na Allah ne. Gwada kawai. Gwada kawai. Abin daga Allah yake. Ba ilimi ne ke kawo shi ba, ba kaihin hankali ke kawo shi ba. Inda da kaihin hankali ne, raƙumi na cin abinci? Bai ci. Yana da hankali ne, hankali ne, Allah ne ke badawa. Da ka kawai ka gwada, sai ka fawwala ma Allah lamarinka, sai ka sha mamaki. To sai me? Ah? Na'am, ina ban ga wurin ba. Na'am, ittajiru barakallahu lakum. Ku yi kasuwanci, Allah ya albarka gare ku. Kun wannan akwai addu'a ta annabawa da imamai akan waɗanda me kasuwanci. Haka Allah ya ce, yamhaqullahu, wannan ayan da Allah ke cewa yamhaqullahu riba wa yurbi. Aha, yi kasuwanci Allah ya sami albarka. Amma ita riba Allah ya yinke ta. An gane ko? Da haka ku yi kasuwanci, Allah ya albarka gare ku. Wa qala alayhi salam, man taraka tijara zahaba sulusu aqlahu. Duk wanda, imam ya ce, duk wanda ya bar kasuwanci, ɗaya bisa uku na hankalinsa ya tafi. A cikin hankalin shi kaso uku, to bai da kaso ɗaya, kaso biyu gare. Ina fata fahimta.
Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, na'am, quddimat al-iru min ash-Sham. Lalle manzo sallallahu alaihi wasallam, wata tawaga ta fatake ta zo daga Sham, fashtara minha, sai sai daga gare ta, wa ba'a, ya sayar, wa rabiha, ya ci riba, fiha ma qada dainahu, abin da ya samu abin da ya biya bashin sa. Wasu ila alaihi salam, an tambayi Imam, aminci ala kansa, da aka ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah, qala kanu ashabu tijara. Yace ba an hana su kasuwanci ba ne, a'a, su ma'abuta kasuwanci ne. Fa iza hadaratis salatu, in lokacin sallah ya taraku tijara, sai su bar kasuwanci, wan talaqu ila salati, sai su yi sallah, wa hum a'zamu ajran, su suka fi girman lada, mimman lam yattajir, daga wanda baya kasuwanci, karatu ɗaya yake malan zalla da bala'in sallah. Ko gane ko? Saboda haka kasuwanci yana da albarka, jama'a. To sai me? Yustahabbu shara'u wa in kana ghaliyan, an so saya ko da abu yana da tsada, kare juya kuɗi. Qala sadiq alayhi salam: ishtaru wa in kana ghaliyan fa inna rizqu yanzil. Ku saya ko da tsada, arziki zai sauko ma'ashara tare da saya. Duk sanda ka saya nan Allah zai sauko maka da arziki a ciki. Yukrahu tarku dalabi rizqi, an karhanta mutum ya daina neman arziki, walau da ishtigali bil ibada, ko da dan ka shagalta ne da ibada kawai. Wa yahram ma'a dadurati ma taqaddama wa ya'ti, an haramta da dadura abin da ya gabata da abin da zai zo. An haramta da a dadurance mutum ya zaman sa kawai, ce kawai zai kama bautan Allah sa, ba zai iya neman abinci ba, ko noma ne dole ka je. Batala a musulunci bai da ita ba, zaman banza bai da ba, bai da ba. Naka ko a yi kasuwanci ko a yi noma. Wani riwaya yana cewa duk wanda ga ruwa ga ƙasa ya tsiya ta, Allah ya tsine mai albarka. Ina ba ta bai ni. Saboda haka wasu ababuwa da yawa rashin tadabbur ne yake talautan da al'umman mu, ba wai talakawa ba ne, suna da wasu hanyoyi waɗanda su buɗe suke ba su shiga ba ne. Ina fata fahimce ni. Aha, muna da lokaci. Wayannan masadir ɗin riwayoyin gaba ɗaya bayan tajaridin su, su ne suke nan wurin, su ne a Wasailul Shi'a. Duk wayannan lambobin hadisi ɗin ne kenan zube wayanda muka saka a nan ƙasa. Duk galiban wayannan riwayoyi a Wasailul Shi'a ne, sai wannan ayan da muke tafsiri ɗinta a cikin Suratul Nur. Saboda haka insha Allah ina ganin shine ƙarshen karatun ɗinmu na yau, sai gobe in Allah ya kai mu. Sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Akwai tambaya? To, muna sauraren ka. Fatake Hausa ce, ba Larabci ne ba. Wannan ɗan Bahaushe akwai matsala fa. Alhaji, tawagar 'yan kasuwa ai ba Larabci ba ne, su ne ake cewa fatake da Hausa. Ne baka fahimta ba? Ku bari ya tabbaci.
Sun zo daga Sham.
Eh.
To fataken ya saye ko kuma?
A'a, ya saya gare su. Su fatake, misali muka ce maka da yadda sha'anin yake, da kaya kun ba mutawaffir ba ne, babu abubuwa zube a kasuwa. Kana iya da kana da kuɗi, madubi wannan kana buƙata babu shi. Alhaji, wallahi kana iya babu gishiri wannan ka rasa shi. Gishiri wannan, ai da ake yawan yin yunwa, ai rashin sufuri ne. Akwai abinci wani ɓangare, kawo shi abbayin da kuke har sai yunwa ta kashe wasu ma kamin ya taho. Yanzu ba a ya sayo. Yanzu ko abubuwa guda biyu Allah ya mana ni'ima da su: communication da me transport. Ga itisal daga nan yanzu ka zama ka kira gari kaza nawa hatsi suke a faɗa ma. Da ba ka sanin haka, an gane? Kuma ka iya ɗauko su da can da sauƙi ka zo da shi, duk da wannan babu shi. Ina ba ta kuma bai ni. Duk waɗanda abubuwan da ba za su samu ba, ba sa yiwuwa.
To wannan yasa da sai kaga nan da nan, nan da nan an yi, nan da nan an fada a cikin yunwa. An gane? Nan da nan an fada a cikin yunwa. Sannan ka iske kaya irin na sawa sun yi kaɗan, abubuwan buƙatu sun yi kaɗan. Na ce muku wallahi daidai da gishiri sai a rasa a gari. Kar a buga, wallahi babu shi. Haka an rayu da. Ai mu wallahi mu gode ma Allah da dan an ka dan jira hawan ga lokaci an ka tunkuro mu. Wallahi malam, kai ai yanzu kaga kai ba kai lokacin da babu waya ba. To wallahi sako da nan zuwa ya mai kana iya wata 2 ta heshe ya dawo kamin ka samu amsa. Amma yanzu dan renin hankali, in ka iza mutum saƙon WhatsApp yayi minti 5 5, sai ka ce tun da kana jira ne bai maka magana ba. Walin wata guda ba su maka wannan buƙata.
Sai ka zo bus.
Aha, sai ka zo ka buga. To saboda haka yanzu wayannan abubuwan su ne suka kawo sauƙi. Ka gane? Kuna da katuwar kasuwa, duk abin da ka so akwai shi. Da ba haka ba ne. To ana nufin da fatake sun ka zo, Annabi Rama ya sayi kaya, ya sara, ma'ana ya yi sari, shi ma ya sayar ya ci riba. Ka gane? To sai me?
Akwai misali. Inyamurai da ta kayan Duk da suka kaso ne na jikin hanya.
Ilen. Eh, da gaske ne.
Kasuwar da kake sai ko tsaya nan kun yi.
Kun yi a sannan a hauro a taho gaba, a taho gaba. Lo haka nan ne. Ta yi ake hanya hanya ana yin kasuwa. Eh, to haka tsarin dan kasuwanci yake. To ina ganin wallahi, eh?
Da yin zaman shi.
Me?
Wanda suke ba su kasuwanci.
Eh, malam zalla, eh.
Wanda suna dogarewa ne kan wata aya da take cewa wa ya tawakkala ala Allah fa huwa Law tawakkaluna ala Allah la razaqakum.
A'a. Min haisu la tahtasibun.
To sai law tawakkaluna ala Allah la razaqakum kama razaqa at-tayr yaghdu khimasa wa yaruhu
bitan. Ka karasa. Abinda a tawakkali ga Allah ba shine jarraba Allah ba, akwai tajribatun ma Allah. Tajribatun ma Allah. Me ya tajribatun ma Allah? Yanzu kenan kana da mayan karo karo raguna a gidanka ɗa 10, bakin daji kake, sai ka yi tawakkali ga Allah ka bar gidanka buɗe. Wannan jarraba Allah kake yi. Ka sa kuba, ka kange, ka ɗau duk matakin kariya, sai ka dogara ga Allah. Tawakkali ga Allah shine ka nemi abinci, ka yi dogaro ga Allah, ba dubara ta ba. Amma ba ka yi zaman ka ba, ka ce a'a Allah ya ce zai da gaske ne, ka son nan ɗaya zai same ka. Domin yadda shi sirrin rayuwa yake, in dai ajalinka bai yi ba, wallahi sai ka samu ruwan da za ka sha, sai ka samu abincin da za ka ci, sai ran da ajalinka ya zo. Sannan in ka mutu garanti sai ka samu kabari, babu wanda zai rasa kabari duniya. Ana bayyana da ku. To saboda haka abin da ake magana da tawakkali ga Allah shine ɗaukan mataki, sai ka dogara ba wanga matakin da na ɗauka ya kare ni ba ko ya kare dukiyata, a Allah ne, shine tawakkali. Yin tawakkali da Allah zai ciyar da ni shine shi tsuntsu ya zamna gihe ne to sai ki sabkowa. Ai sabkowa ne ka sai shi tawakkali, sai shi suke an ɗauko buhu da mashin kasiya ya kada wani ya zuba da rabin tsaba bai ya kwashe ta ya ta hice in banza ya tashi ta ya amma sai da gangaro. Kai ma sai ka gangaro. Wallahi in ka zauna cikin gida da gaske akwai arzikin da ka neman ka kamar yadda ajalinka ka neman ka, amma shi an 1 bisa 10. Kaga duk wanda ka samun goma goma da mai samun guda guda ya kusa ka talauci mai guda guda. Wannan shine mana insha Allah.
Idan malam waya ta nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya taɓa yana ɗaukar bashi.
Yana yi, ai ba illa ba ne bashi. Ɗaukan qard, ai dan manzo Allah yana rayuwa irin rayuwar ɗan adantaka. Yana rayuwa irin rayuwar ɗan adantaka, amma abubuwa na kaskanci da zilla ne baya yi. In ɗauki bashi ba illa ba ne, in ƙi biyan bashi shine illa.
Wasu ke suke cewa ya mutu da bashi, haka ne? Ya mutu da bashi.
In ku bari yayi tambayoyin shi, ku bari yayi tambayoyin shi. Akwai riwayoyin da wasu ke cewa manzon Allah ya mutu ana bin shi bashi. Akwai abin da yake nuna haka ba illa ba ne. Almuhimmu in mutum ya mutu dama farkon abin da ake yi ana duba bashi ne.
Domin gado da kake ji ana cewa shine ciratar dukiya, mulkinka daga radda kan mutu, kaga baka yi taɓa ta, to ta cirata ta koma ga magada. To yanzu waɗannan magadan kamin su yi magana su raba, abu na farko su duba bashinka, in akwai a biya, ba illa ba ne. Tana yiwuwa da ya ɗauki wannan bashi, ajalin bashin bai zo ba, ya ce ka bani bashi ne zuwa wata ɗaya, sati ɗaya, shi ku siyar su. To yanzu ba a jiran wannan wata ɗaya, wannan dukiyan a ɗebe ta a biya. Na biyu sai a duba wasiya. Ya yi wasiya? Eh, ya ce a dukiyar nan tawa a bawa ne kaza, ai mawa ne kaza, ai kaza, a gina masallaci, ai rijiya, a ba ɗalibai abinci nan, sai a yi. To abin da ya saura ya zama magana. Malai na fata ka fahimce ni. Da haka akwai riwaya da manzo Allah ke cewa Ali ne mai mini wanka, eh, shine wasiyata, mai mini wanka, mai mai da amanoni na, mai biyan bashi na. Ba illa ba ne, ba illa ba ne. Ka gane? Aha, ba illa ba ne. Na ji waɗansu na hayaniya. Na gaya muku dalilin da yasa ake ce ana ini gidan manzon Allah ba a ci abinci ba, ba wai dan talauci ba ne. A'a, shi manzo da sallallahu alaihi wa alihi, Allah ya bashi duniya ki karɓa, saboda yana tasarrufi da duniya. Me yake da tasarrufi? Inda zai ɗebo yashi a ƙasar hannunsa ya ce mai gwal, zai koma gwal. Mu duk waɗanda a wurin wanda aka ga dama wa bai amfani da ita ba, da wanda ba zai amfani da ita ba, dan ba ta yi wala ga muka dangana ga Allah. Shi ko yana da damar bai buƙata, sai ya yi rayuwa irin ta 'yan adam, sai ya je ya yi ramce dan bai da.
اللهم صل على محمد وآل.
Ka gane ko ba gane ba? In duk ya rashi bukatu tayi ma bai ce Allah ba ni kaza ba, ya ɗauko wani ɓungun dutse ya ce zinari, sai ya zan zinari. Ya samu kuɗi ko bai samu ba? Amma bai yi, dan shi ba irin mu ba ne. Kun fahimce ni? Bai sai bi hanya ta al'ada, ta ɗabi'a, ya nemi wannan ko bashi ko ya yi aiki da abin da kama da wannan, saboda ya koyi da shi. Ina ba ta ka fahimce ni. Yana tasarrufat, amma bai yan wanda tasarrufat ne. An gane ko? Duk kawai tana mai da'a da ya ce abu ya zan da ina da ikon Allah sai ya kasance, amma bai yi, sai ya zo ya da aka yin noma ya yin noma. Ina fata kun fahimce ni. Sai dai in ya shibka nashi yana rigar kai, bai saka naka ba dai ba ne, nashi yana da abki. A inda bino ya shibka bana, ana cin diya ne wata ɗaya. A ba wasu tsaya yana da annabi ya shuka da bino a tsaya na reno ne har shekara idan ba da ina dai wai, amma yana shukawa. Yawwa, insha Allah. To wa sallallahu ala Muhammad. Eh, to faɗi magana ka, faɗi faɗi, yana da tasiri je.
Ina tambaya. Muna ba mana tambayoyin.
La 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 la, wannan aikin kenan malam, sai dai ku yi haƙuri. Wallahi in kun kai ni nan har sahiba ni gajiya. Aha.
Misali tambayar da misali na iya kasuwanci. Na san yadda zan kai abu sai ci dan samu.
Ka samu wani abu.
Amma ba na da. Sai na zo na samu wanda yake da shi. Misali.
Na gane.
Sai na ce ina son ka bani jaka 100. Misali.
Eh, kasuwanci.
Eh, zan dinga yin kasuwanci. Kasuwancin da nake na insha Allah zan samu. Amma zan riƙa baka riba. Sati zan iya kawo maka jaka 10. Misali. Na ribar dukiya. Amma kuma ɗarin ka huɗu suna nan. Da kuma na biyu kuma misali ko kuma in saya maka mashin. Na san wannan mashin duka dai na saye shi haka ya kama kuɗin shi gashi da ni da kai mun yi magana. Ya kama mini misali na 300. Sai na ce to jaka 300 gaban ka dai ga yadda mashin.
Ya kama.
Amma ina so nawa za ka rinka bani har kamin ka biya ni kuɗin nan, amma za a za maka riba jaka 50, 350.
Da za ka bani. Eh, na farko yana tambayan cewa mutum ne ya san hanyar kasuwa amma baya da kuɗi, sai ya zo ya ce ma wani mutum, ba ni kuɗi jika 400 na sefa ko misali, sai in yi kasuwanci, amma duk wata, eh, duk sati za ni baka jika 10, 400n ka yana nan. Ba a haka nan. Akwai shi wannan kasuwancin sunansa mudaraba, akwai musharaka, akwai nau'ukan kasuwanci.
Mudaraba shine kai baka da jari, ni da jari, kai ko ka iya kasuwa, in baka kuɗi ka yi kasuwanci. To inda matsala yake ai wadda ka ganin nan yanzu al'umman mu sai ka ji an yi ram da mutum an ce ya ci kuɗi. Sai mutum ya baka miliyan 1 ya ce maka duk sati ka baki jikka kaza, miliyan ɗin shi na ya za a yi haka? A'a, a yi kasuwa, in ni yi kasuwa, ribar da an ka samu da yawanta da kaɗan ɗinta, ina da kaza, kana da kaza. In asara ta zo ta zahiri, kana da kaso, ina da kaso. Amma an taɓa haka? Ka ba mutum kuɗi kawai suna nan zaman su, duk sati ba kaza. Kai baka san an haɗe ba, kaga tun farko ba kulla abin da gaskiya ba, tunda ai kai akwai da zaka ci riba da yawa, akwai da kuma zaka faɗi. To in za a yi mudaraba, an gane ko, gaskiya da gaskiya ke ta malam ya sai malam, sai a ce to waɗannan jika 500 wani kasuwar da za ka je ka yi ta mice, sai ka ce za ka yi kasuwan shanu. To in ka dawo da kasuwa ka taho, duk abin da ka samu ina da kaso biyu, kana da kaso ɗaya. In an hwaɗi muna da asara ni da kai. Ka fahimce ni? To wannan shi ake kira mudaraba kuma bisa shari'a. To in ka tafi sayan shanun nan, wani kira ka ce jakkai na tashi, ka sayo jakkai, wallahi in ta halaka biya ne zakai. Wala ka so jakuna layi, amma in dai ka sayo shanu, duk wanda ta kama to sai ya asara, ya asara. Amma in ka canza layi, ka tafi sayan goro, ka sayo kwai, yadda gargaje, a ba da shi kake ba wallahi, kuɗi wallahi naka na. Kuna bayyana na ai abin tsare ki. Saboda haka wannan nan mudaraba haka ake yin ta, Malam Umaru. Duk mai wanda yake fadawa rikicin kuɗi irin wannan mudaraba ce ta zalunci ake kullawa. Wai mutum ya baka kuɗi sai ya ce maka duk wata, duk sati kawai bani kaza. To da ka kware fa sai ka ɗebo cikin nashi ka bashi, ko da ka ankara kana cewa gobe ka ci riba, ko da aka ankara 400 sun koma 100, 400 sun koma 300, ko da aka lalabowa babu 200, sai a kama ɓoye-ɓoye, abu ya koma ta jiya. Tun farko ba a yi gaskiya ba. Satin farko a zo an ci riba, eh, an waɗe ka sani, ana ƙarasa ko a ci gaba ko a fasa. Ina ba da kuma ni wancan magana kake na wanda zai sai maka wani ƙarfe ko babur ko wani abu ya azama kuɗi, babu iskali. Kai ka sayo abu ka ce mai wani mashin ɗin nan jikka 100 yake, kawo min jikka 120, je ya yake. Shikenan a buɗe littafi a kama rubutawa, radda ba jikka ya da mashin ɗin shi, magana ya karasa. Babu iskali ga wannan, babu cutarwa. Amma dole a yi sharaɗi, in ka gaza ina makoman zubin da kai. Kun fahimce ni? To in ka ce mai ba in an kai tsakiyar zango ka gaza, ka yi fili, ka yarda ce almuslimuna ala shurudihim. Amma in ba a yi gaba akwai hayaki, dan in ya gaza kai ce zaka yi a baka mashin ɗinka, to shi ko aikin da ya faru. Saboda ka waɗanga abubuwa addini ya tanade su. Shine ce kawai in za a yi abu a yi shi a bisa ilimi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل
على محمد
بسم الله الرحمن.